To Mama Madina, an san ki da yawa, fuskan ki dai yanzu sananne ne a ko'ina saboda kina ɗaya daga cikin babban manyan 'yan jarida da muke da su a wannan ƙasar.
Eh, sosai wallahi gashi nan. Alhamdulillah.
Kuma dole dai farawa ki zuwa yanzu dai akwai ƙalubale da yawa da kika fuskanta. To ko za ki ɗan iya faɗa mana kaɗan daga cikin ƙalubalen kafin mu je hutun rabin lokaci?
Ƙwarai fa. Kaɗan daga cikin ƙalubalen. Kin san dama mace in aka ce za ki shiga cikin harka na hulɗa da al'umma da jama'a, dole ne ki samu ƙalubale. Da farin farko sai aka fara min wa'azi cewa mace bai kamata a ganta ba, bai kamata a riƙa jin ma muryarta ba, balle kuma har ta riƙa yin shi a gidan rediyo ana jin ta rangadau. Bai yi ba. Mace ya kamata cikin sutura ta mutunta kanta, tana ɗakin mijinta a rufe, ba wanda ke ganinta. Abin sai ya bani ɗan damuwa. Domin ina son addini. Sai na samu malamai, sai na yi musu tambaya. Sai malamai suka ce to, a lokacin ko auren fari ban yi ba. Sai aka ce to, abin da ya kamata shine addini ba zai hana ki ba, domin ta hanyar wannan aiki da kike zaki wayar da kawunan mutane, zaki taimaka wajen inganta karɓuwar addininki. ‘Yan uwanki mata zaki riƙa musu nasiha a addinance.
Haka.
Saboda haka abin da ake so da ke shine ki riƙa zama cikin sutura. Gaba ɗaya ki lulluɓe kanki. Saboda haka duk wanda ya ganki, ya ganki a mace mai sutura, ba wacce za a riƙa wa kallon banza ko maganan banza ko wasan banza ba ne.
Haka ne.
Sai dai kawai abin da ake so ɗin shine kamun kai. Ai kuwa, kamar an yi shuka a idon makwarwa in gaya miki. Ke ko dai da aka zo ma har dai aure ya zo ma, ji nake kaman bana son ma in je in yi auren gara. In gaya miki haka dai na riƙa gashi nan dai da ba a so ba a so ɗin dai har aka kai ga yin aure. Na zo na yi aure a 1982.
Masha Allah.
To sai na yi aure. Amma miji shi ma da ya so ya hana aikin.
Shi ma wannan babban ƙalubale ne.
Babban ƙalubale. So kin ga in ana cewa ƙalubale ga mace, akwai ƙalubale iri daban-daban. Bancin wannan ma ga ƙalubale a cikin gida, miji ma bai so in yi aikin ba shi ma. Amma nashi za a ce kishi ne. To ga kuma wanda ake surutu a waje. Sannan maza.
Kuma ga lokacin zamanin ku ba kamar yanzu ba ne da za a ce aikin jarida ga mace ba komai ba ne.
Yawwa! Na gode miki. Ƙwarai da gaske. Kuma yanzu kin ga bayyanar dandalin sada zumunta da yanar gizo yanzu da komai, ba a yin komai cikin sirri kuma yanzu.
Duk sun sa abin ya yi sauƙi. Haka ne.
Dama tsoro ke sa miji ma ya kai ga kishin matarsa, ƙila za ta yi wani abin da idon shi ba zai gani ba.
Haka ne.
To Ubangiji Allah ya kare. To kin ga ga maza waɗanda muke aiki tare da su. Su fa kullum a dole macen nan, ke mace ce, dole kullum sai dai kina baya. Su ne ke gaba. Komai sai su ce a'a, wannan aikin da za a yi namiji ne kaɗai zai iya yin shi, mace ba za ta iya yi ba. Ko kuma har ki kai ga ma samun muƙami. Wai! Nan ne matsalar.
Su sun kullum dai mace ita ce a baya, bata isa ta samu wani muƙami ba.
Eh, mace, yan mace ce a baya, mace ba ta shugabanci, mace ba ta kaza, mace ba ta kaza. Su a dole komai sai dai su ne ke kan gaba, mace ta ba a baya. To sai kuma aka kai lokacin da dai na fi wasu mazajen ƙwarewa. Ya kuma zama dole in shugabanci wurin kuma su yi aiki tare da ni. To kin ga abu na Allah, sai na tsinci kaina a cikin wannan yanayi. Ba a daina ba. A kullum sai sun nemi su nuna miki wannan ƙalubalen na cewa ai ke fa mace ce, ba za ki ma ba su umarni ba, ba za su yi aiki da umarninki ba.
Su bi.
To na ce to kar ku yi aiki da umarnina, to amma wannan ma'aikata ai tana da kundin dokokinta na yin aiki.
Haka.
In ba ku bi umarnina ba, a bi kundin dokokin aikin wannan wuri. To a hakan aka yi ta tafiya. Kin gani? To har dai Allah ya zo ya kai ni ga ajiye aikin gidan rediyon tarayya. Kafin in ajiye aikin gidan rediyon tarayya ma sai da na kai ƙololuwar matsayin masu karanta labarai na duniya baki ɗaya, wanda ake ce ma network news.
Masha Allah.
Don haka na baro Kaduna na dawo Abuja nan. Kuma a daidai wannan lokaci sai Muryar Amurka suka nemi in yi musu aiki. Su ma ɗin sun nema wajen sau biyu ko uku, amma daga fannin Turanci na fara.
To da na fara daga fannin Turanci 1996. Muka zo ana ƙoƙarin Najeriya ya dawo tafarkin demokradiyya. To a America ana da mutane masu kuɗi waɗanda suke ƙoƙarin yin amfani da kuɗinsu wajen tallafawa ƙasashe masu tasowa.
Developing countries.
Eh, sai wasu suka riƙa biyan kuɗi a gidan rediyon Muryar Amurka, aka ƙago wani shiri mai suna Africa Perspective. Shiri ne na minti 30, amma a Turanci ake yi. To ana kuma neman wakilai da za su riƙa kawo rahotanni daga cikin Najeriya a daidai lokacin da ake ƙoƙarin tallafa wa Najeriya ta shiga tafarkin da ƙasashe na demokradiyya. To sai aka ɗauke ni a fannin Turanci. Na yi aiki har zuwa shekara 2 a lokacin. Da biyu ko uku da Najeriya ya dawo tafarkin demokradiyya a 1999, sai waɗanda ke zuba kuɗi a wannan shirin suka ce to ai burinsu ya cika. Yanzu Najeriya ta dawo demokradiyya, saboda haka ba za a ci gaba da shirin ba. Sai aka duba aka ga gashi an ɗebi 'yan jaridu masu kawo rahotanni na ƙwarai. To ya za a yi a sake mu mu tafi haka nan? Sai aka ce to a duba a gani a sasan da ake da su a Muryar Amurka, ina ne za a iya samu mu ci gaba da aiki. Sai shi ne aka sa ni a sashen Hausa.
To Mama
Sai da na sake koyon sashen Hausa nan sosai. Komai nawa Turanci ne, kin gane?
Haka, haka.
Na koyi Hausa. A har yanzu, har yau akwai abokanan aiki na da ke min tsiya wai ban iya kalkalar Hausa ba. Na ce musu to na ɗan karanta dai yanzu a Hausar.
A gaskiya kam.
Tunda ina rahoto a fahimce ni.
To Mama Madina, kin zama mai jajircewa sosai akan ayyuka.
Insha Allah.
To ko menene ke ƙara miki ƙarfin gwiwa da zai sa irin ki duƙufa sosai har kika zama abin da kika zama yanzu nan a ɓangaren jaridanci?
Da farin farko kin ga iyayena sun taimaka wajen ƙara min ƙarfin gwiwa in yi abin da nake so in yi. Duk inda na ce ga abin da nake so in yi, mahaifina yakan ɗan taimaka na wajen ƙoƙarin bani maganganu masu daɗi, ƙoƙarin ƙara min ƙarfin gwiwa, ya ce in yi. Shi bai hana in yi ba. To daga nan na fara samun ƙarfin gwiwar in yin sosai sosai. Sannan kuma ina da 'yan uwa waɗanda tare muka tashi, tare muka yi karatu, da suke ƙoƙarin su ma ɗin su bani ƙarfin gwiwa, suna ƙara ingiza ni in yi abin da duk aka ga cewa abu ne da zai sa in yi fice. Kin ga mun yi firamare da Hajiya Haju Sani. Teburin mu ɗaya a firamare ta LEA Unguwan Sarkin. Saboda haka kuma tare da Jummai Ali. LEA Unguwan Sarkin nan na yi da manyan mutane da yawa. Akwai Hajiya Zainab Shamsuna Ahmed ma wannan makarantar ta yi. Tsohuwar ministar ilimi.
Ita ma LEA ta yi.
Eh, wannan LEA ɗin bai ana cewa LEA ba makaranta ba ne na ƙwarai. An fi ganewa makarantar kuɗi.
To Hajiya Madina, kin san a lokacin zamani da ni a fahimta ta zamanin da ilimi ya fi inganci a kan Inda ilimi na gwamnati ne.
Amma kin ga Local Education Authority ne. Ƙwarai da gaske. Kuma kin ga a wannan zamanin ai zamanin su Sardauna ne. Saboda haka duk makarantu ba yadda za a yi ki je makaranta a ce miki ma ke in dai kina son ki yi karatu, wallahi kina shiga makaranta za ki so ki yi karatu. Don komai kike nema za ki samu a makarantu lokacin. Malaman kuma ƙwararru ne. Kin gani? Ba a ɗiban mana malamai irin kawai kawai don wani ƙila ma bai ci jarabawa ba a jami'a sai a ce kawai ya tafi ya je ya koyar a primary school a zamanin yanzu. Sai ka ƙware sosai kake malamin makaranta. Kuma kin ga a lokacin ana da makarantun koyar da ilimi. Abin da nake nufi da ilimi shine education. To malaman yawancinsu sun karanci education, sun karanci tsangayar ilimi sosai da yadda za su iya koyarwa yaro ya fahimci abin da ake son ya koya. Saboda haka yawancinsu duk ƙwararru ne fa, daga wanda ya digiri a ilimin sai wanda ya a lokacin ma. Saboda haka suka kokkoya mana karatu, muka kuma ji daɗin karatunsu. Don dai ba yadda za a yi ma yanzu ki ce cikinmu duka mata da muka yi wannan LEA ɗin ba za mu jera da waɗanda suka yi makarantu daga Turai ba a lokacin.
Masha Allah.
Kin gani? To in suka zo da turancin da suka koya, da littattafan da suka koya, duk su mu ma muka yi amfani da su.
Kuma ba za ki ce cikinmu duka akwai mace ta banza ba. Dukkanmu yanzu mun kai matsayi da dole ne ire-iren ku yara ku yi koyi da abubuwan da muka sani.
Sosai ma.
Kamar yanzu da nake nema in sa ki a gaba ke ma.
A insha Allah, ni ɗalibar ki ce.
Yawwa. Ƙwarai da gaske.
Masu kallon suna gani ina miki interview, a ni ɗalibar ki ce.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, na yarda da haka. Na yarda da haka, kuma sauƙin kai wani lokaci yana da amfani ga mace. Ba wai za a raina ka cewa baka iya ba ne ba. Ki sunkuyar da kanki, ki koya daga wurin mutane, abu ne mai kyau. Domin in kika baki nuna kina alfahari da cewa kin iya ba, a kullum kika fita gidanki sai kin koyi wani abu kafin ki koma.
Sosai.
To haka rayuwa take. Kin gani? Saboda haka yana da kyau a cewa iyaye a yanzu a ƙara musu ƙarfin gwiwa. Ke na ma ji daɗin dokar da ake cewa ma yawancin jihohi yanzu suka fito da shi. Duk gidan da ake da 'ya mace da ba a sa ta a makaranta ba ma, to sai an hukunta iyayen.
Masha Allah. Yana da kyau sosai wannan dokar.
Ina jin daɗin haka. Yana da kyau ƙwarai da gaske. Saboda haka abu ne da ya kamata yanzu mu runguma, mu taimaka wa mata 'yan uwanmu, mu riƙe hannun juna, mu tashi tare.
Yawan
Mu taimaka wa ƙasa, mu taimaka wajen inganta ƙasarmu.